Masu kallo da sauraro, sunana Muhiddin Musbahu Kano YouTube. A yau ga babban bakonmu da ya tattaki ya zo har cikin gidan wannan TV namu mai albarka. Babban bakonmu, da farko ya faɗa masu sauraro sunanka.
Sunana Aminu Shagon Kajiji.
Masha Allah. To yanzu zan miƙa abin magana zuwa ga babana saboda ni ma yau na fara fitowa bako ne a abun nan.
To, assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu. Alhamdulillah, alhamdulillah ala kulli halin, kamar yadda kuke biye da mu a faɗin duniya gabaki ɗaya. A yau kamar yadda kuka ji yaro dai yaron guri na wato Muhiddin yake cewa muna da tare babban bakonmu wato na Kajiji, wanda a yau gashi ya tako cikin gidan wannan TV namu mai albarka, wanda shi ma yau ya zo ya baje hajarsa a cikin wannan gida. Wato na Kajiji, barkanka da zuwa.
Barka ka dai.
Bai ka riƙe ba, na'am. Barkanka da zuwa.
Barka ka dai, ina zo lafiya kuma.
Na Kajiji, gashi ka zo jihar Kano, kuma da ka zo jihar Kano, wanda da yawa mutanen jihar Kano ba su san na Kajiji ba a ido, sai dai ko a labari su dinga jinsa, wanda sakamakon na Kajiji ko ya zo Kano ba tsayawa yake ya yi harkar wasan damba ba. Sai kawai ka tsaya a wannan karo mun ganka a jihar Kano, kuma bayan mun ganka a jihar Kano sai gashi mun ga an haɗa mana mutanen jihar Kano wani babban wasa, ko in ce na mutanen ƙasa gabaki ɗaya, wanda ka tsaya muka ga an haɗa muku wasa da kai da Dogo Mai Takwasara. To kafin mu shiga tattaunawa da za mu yi, me zaka cewa masoyanka na ƙasa gabaki ɗaya, kuma muna so ka ba mu ɗan takaitaccen tarihinka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ya ayyuhan nasu. Ina fatan na shigo Kano da ƙafar dama. Na zo ne kuma domin in faratar da rayuwar masoyana, kuma ina fatan kuna lafiya. Na shigo Kano don saboda in zo in yi wasa, don saboda kai Misbahu Kano mutane suna cewa ni ya ban zuwa Kano, ban zuwa Kano. Ni ce insha Allah lokaci ne zai yi in Allah ya da to lokaci ya yi na shigo Kano. Yanzu haka ina nan tare da Misbahu Kano kuma na shigo garin Kano, kuma ina fatan masoyana don Allah a ci gaba da min addu'a. Allah ya bani nasara, ya ƙara ba mu lafiya, ya ƙara ba Najeriya kuma zaman lafiya kuma again.
To, na Kajiji, alhamdulillahi, da yawa daidai da kai bako ne a jihar Kano, wanda muka ga ka fito a gidan dambe ana tafi, wanda a yau mutane suna so su jira su zira ido su ga wasanka a filin dambe. Sai ka tsaya muka ga an sa maka dambe da kai da Dogo Mai Takwasara. Mutane da yawa suna ta buri su zo su ga wannan babban wasa. Sai kuma muka shigo gidan dambe sai aka ce Dogo baya nan. To ya aka yi? Wasu suna cewa wai ko na Kajiji ne ya ba shi haƙuri, ya ce ya yi haƙuri da Allah kai ya shigo gidan dambe, ya hau mota ma ya tafi. Ya abin yake ne na Kajiji?
Ba haka ba ne, da asusubahin safiya ya hau mota ya wari ya wuce. Don saboda na gaya mai to ranar da na shigo na ce mai Dogo gaba garka da an kai, ni ce mai yo insha Allah gobe in Allah ya da idan an ka zama kuɗi in Allah da wani yake suna buge ka. Ya zo yana ta cika baki, yana ta cika baki, shi ina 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 ina. Ban kisa guda ni mai kisa guda ni ce to in dai mutum bai son faɗin gaskiya to insha Allah ni na san ko duk inda na take musu ba na faɗa maka. Ni duk abin da ka gana ga maka gaskiya nake faɗi, ba na son ƙarya. Ina son in ga mutum gaskiya. To mun yi haka da shi, ya ce tun turmin farko minti 3 zai buge ni. Amma sai an kai waye gari wani safe, tun da safe ya hau mota ya wuce.
Wato kana so ka gaya masu saurare kana ganin wai ba ma kai ka ce ya yi haƙuri ya tabo, wai tsoronka ne ya sa ya gudu ko yaya?
Tsoro ne. Don saboda ni ya sani duk inda yake an ka kira ni Misbahu Kano insha Allah idan na zo Allah sai na buge shi.
Wato kai duk inda ya buwaye mutane kai ake kira kenan.
Duk inda ya buwaye mutane ne ake kira, don saboda an san ni ne magani ne. Don saboda kai Misbahu Kano ni ka san bana tsafi. Bin dare nake yi. Ina bin dare ne in roki Allah sarki.
To mun ji ka ce baka tsafi, to su waye suke yin tsafi?
To irin su Dogo duk suna tsafi don saboda na ga alamu ne.
To tsaya, ya aka ka san yake suna yin tsafi?
Misbahu Kano mutum ne wanda yake ya ban ya shi ya yarda da tsafi.
Shine na ce kai ka taɓa ganin tsafin da idonka?
Na taɓa ganin tsafi da
To ya ake yi?
Tsafin da yake yi Misbahu Kano, idan Dogo kuka yi dambe da shi ka buge shi gobe sai ya rama. Bai wajen wanga boka, bai wajen wanga boka.
Wato in dai ka bige shi gobe ka ba shi fansa ya zama dole sai ya rama Eh, shi tsarinsa kenan.
A haka take. Haka tsari ne ke. Duk ni buge shi Asabar, in dai ni zo Lahadi sai ya rama.
Baka ganin ba addu'a yake yi ba yake samun nasara?
Ina addu'a, Addu'a iya. Addu'a iya.
A'a, su guna ma da ba su yi addu'a ba kake nufin koya?
To waɗansu sun iya, wasu ba su iya ba. Shi ya yarda da tsafi kawai dai, ya yarda da tsafin ne.
To wai tsafin shi yi, wai abin da muke so, mun san dai da yawa ana zuwa gurin malamai a ce a yi mana addu'a zan damba da wane ko da waye da waye da sauransu. Kuma mun san da yawa duk wani ɗan dambe yana zuwa gurin malami ya ce a yi masa addu'a, wani yana zuwa, wani kuma yana yin addu'a da kansa. To kai in kana zuwa kai ma maybe ba mu sani ba ko kana zuwa kai ma kana ce a yi ma addu'a gurin malamanka ko baka zuwa?
Ni almajirin malam ne. Ina zuwa wajen malamai Ina yi da kaina, kuma ana min addu'a.
Ko da kanka kake yi?
Kuma ana cewa in tashi da daddare. Kai Misbahu Kano ni duk wanda ya ce min in je in yanka wani abu ko in je wajen abu in tsahi tsahi, to ni ko ya ce akwai sadda ni je wajen wani mutumi, wajen wani mahalbi. Ya ce min to in ina son in yi suna in daina yin sallah.
To.
To tun ranar, Misbahu Kano, wallahi ban kuma zuwa waje ne ba har yanzu. Ni ce to shi idan ka daina sallah, to wajen wa za ka neman sa'a? Sai ni tsaya ni nazari ni tunani. Dare yayi, asubahin yayi, ni so in bi umarni ne in gani shin wai shin idan ni bi umarni ne, shin nasarar zan same ta ne ko a?
Me za ka
Misbahu Kano ni je ni dibi cewa to Allah ya ce wa man la yas'alullahi ya ghadabu alaihi, duk wanda bai roƙo ne yana fushi da shi. To idan ka ban maboka aiki wai ka bayin sallan ka bi umarni ne, to ai Misbahu Kano ai ka bace bari.
Gaskiya.
To shi na yasa ni ce ni kuma ba zan yi.
Da farko dai ka dan fara tabawa ka ga ka ƙyale shi ka jarraba ka ga me yake faruwa kenan.
Ina Misbahu, ban ma yadda ba.
Baka ma yadda ba.
Ban ma yadda da wannan magana da bokan ya ce min ba. Wai in daina sallah.
Haka ne.
In daina sallah to zai yawanci yan damben mu wasu ba su haye yadda da addu'a ba. Yawanci sun fi da sun aje a ce musu su daina sallah. An ka kula yawanci yan dambe ba su sallah. Ba sa yi. Sun yadda da Ba sa yi, da yawa ba sa yi.
Wasu da yawa ba sa yi.
Amma ka kula duk wanda ka ga yana sallah ya yi samun nasara ko wajen ina ya tafi. Don saboda ya ce Allah kare ni, ba ni, imin kaza imin kaza. To ka je wajen boka ya ce ka daina roƙon Allah. Me ka daina roƙon Allah? Ka kauce ma hanya baka sallah, to ya za ka roƙon Allah? Idan ka roƙe shi kana ganin kana nufin yana an maka ne ko a'a?
Gaskiya ne.
Ya ce shi ya da son ka yi sallah, ka roƙe shi, ka yi sadaka, ka bi iyayenka, mahaifanka ka bi su, na ƙasa gare ka ka taimaka musu, na sama gare ka ka taimaka musu.
Gaskiya.
Wallahi duk inda ka tafi ka ce nasara duk inda.
Na Kajiji, mu dawo kan maganar dambe. Wai dan baga da kai ko yaya?
Gaskiya na gada dambe gaba da baya, wajen uba, wajen uwa, har wajen kakannina.
To ai an ga dambe kamar ɓangare ne na mahauta, ba mu sani ba kai mahaucin ne ko ba mahauci ba ne?
Ni barunji ne na asali. Ɓangaren kakana fawa, ɓangaren uwata fawa. Kaga ko dole in gadi fawa.
Kai dan cikin wanne gari ne?
Ni dan cikin Kurya.
Wace jiha ko wace ƙasa?
Gwandu Local Government.
Gwandu Local Government.
Insha Allah.
Jihar Kebbi kenan?
Jihar Kebbi kenan.
Eh. To kai ya aka yi ga ka kana jihar Kebbi ka fito a Jamus kuma baka fito a gurin maɗa ba?
Gaskiya to magana kace. Ra'ayi ne. Ai da yawa yawancin mutanen garinmu Gurmaɗa ne, sapotan Gurmaɗa suke yi. Amma ni sai Allah ya yi ni Jamus. Don saboda ɓangaren uwata Jamawa ne, kuma can nike yawan zuwa neman taimako wajensu. Suna taimaka min da addu'o'i, nan ma gida ana taimaka min sosai. Amma gaskiya na ra'ayi ni ce to gaskiya zan fito ɓangaren Jamus in buga musu dambe, kuma na samu ɗaukaka ga Ubangiji mahalicci.
Na Kajiji, mun yi hira da kai in baka manta ba a Benin, wato can Ido a Duwawa. Akwai hira da muka yi da kai wacce a wannan lokaci aka ce an sa muku dambe da Dogo Mai Takwasara, wanda wannan dambe an buga shi a gabana na gani. Kuma yanzu ga shi kamar yadda ka faɗa mutane za su yi mamaki, ka ce Dogo kai ya gani ya gudu, tsoron ka yake ji, dama ka faɗa. Kai ya aka ka tabbatar da cewa damben da aka sa muku ne yasa Dogo Mai Takwasara ya gudu?
Na faɗa maka dole ne ji tsoro na. Zaki ne ni mai kashe maka ne nama. Ƙa'ida na duk inda gane ni idan na sauko ya san ƙa'ida na ya bani da mai sai na kasa da Ubangiji. Kuma kaga gaba gare ka shekaran jiya Kowa ya cika baki ne, ko ba haka ba? Amma ni sai ni ban ma Allah iko ne akan addu'a ta kama shi. Ya kaga yayi?
Addu'a ce ta kore shi?
Addu'a ce ta kore shi mana.
Bai iya zama.
Washi nan.
To ka ce ba shi ya gudu ba kenan, kai addu'a ya gudu.
Gaskiya haka ne.
Kai addu'a ya gudu?
Haba,
To kai ne kake jin tsoron kenan.
Ai ba zan ji tsoro ba, na nemi sa'a ne wajen Ubangiji kuma Allah ya bani.
To.
Amma sai ya kasa tsayi in cika guri na. Sai ya ware.
Tun ko shi ma addu'a ya ga cewa ba ya ga ba labari ne.
Na faɗa maka 'yan bugun ƙasa ne. 'Yan bugun ƙasa ne, suna bugun ƙasa ne, suna duba, ni ba zan duba ba.
Au, da ya buga ƙasar ya ga cewa na Kajiji zai kai shi ƙasa sai ya gudu.
Ya ga babu labari, shi yasa ya hau mota ya wuce, ce to bari in soke soke in je gida wajen iyali na in kwanta in ci abinci in huta, kada wani rashin lafiya kama ni da baya.
Gaskiya ne.
To ni ba na fatan abokin wasa na ya samu matsala. To idan ya samu matsala, da wa zan yi gobe, da wa zan nema gobe? Abokina na ya san gida, ya san gidanmu, na san gidansu, ya sani na san shi.
Gaskiya ne. To masu kallon mu dai muna tare da Nakajiji, wanda Nakajiji dai ya zo jihar Kano, wanda a yanzu muna dab da akwai wato abokin aikin mu ciyaman na wannan gidan TV Al'ummar mu TV. Allah ya kawo mana shi yanzu, shi ma zai shigo saboda duniya dai ku gan shi. Wato kuna ji muna ta Al'ummar mu TV, Al'ummar mu TV. To yanzu a ciyaman nan zai zo idan Allah ya sa zai shigo, wanda za mu tattauna da shi ma ciyaman, za mu rufe wannan abu da shi a wannan lokaci. Saboda haka ciyaman yana dab da zai shigo mana in Allah ya so ya da. To an mu tsona. To ciyaman, ga ciyaman wato na wannan Al'ummar mu TV kamar yadda kuke kallo. Ciyaman, barkanka da shigowa wato wannan gidan TV namu mai albarka.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Masu kallon mu da sauraron mu, mune muku fatan alkhairi da fatan kuna jin daɗin yadda muke gabatar da shirye-shiryenmu na wannan gidan TV mai albarka, musamman sashin da ya shafi ɓangaren al'adunmu na gargajiya, wato wasan dambe a wannan ƙasa da kuma ƙetare gaba ɗaya, kamar yadda kuke ganin manyan 'yan dambe ƙwararru. Kamar yadda yau za mu ce ga babban ɗaya daga cikin manyan 'yan dambe na wannan ƙasa na Kajiji da ya ziyarci gidan TV mu kai tsaye muke tattauna da shi a yau. Mune kowa da kowa fatan alkhairi, muna fata za ku ci gaba da bibiyar mu kuma da fatan kuna jin daɗin shirye.
Ciyaman, ai abun magana nan zan baka, wani albishir za ka yi wa masu kallon mu da ko da yaushe akan kawo tallace-tallace gidan wannan TV? Bismillah.
To a wannan gidan TV dai yana yi wa kowa da kowa albishir da cewa mun samar da sashe na gudanar da talla ta yadda za ka tallata hajarka duk girmanta duk ƙanƙantarta ta kai matsayin da baka zato baka tsammani, kuma a kan tsari da yanayi da farashin da bai fi ƙarfin kowa da kowa ba. Kuma muna fata kowa zai ga sakamako cikin ɗan ƙanƙanin lokaci da izinin Allah. Kamar yadda kuke ganin duk sanda muka yi posting yakan karaɗe duniya da ko'ina a daidai wannan lokaci, saboda haka kai ma an ka kawo hajar ka za ta karaɗe ko'ina da ko'ina. Sannan ba mu tsaya nan ba, akwai shirye-shirye na siyasa da muke gabatarwa da shirye-shirye na kasuwa da sauran addinai da al'adu da sauransu. Su ma 'yan siyasa muna matuƙar farin cikin gayyata su zuwa wannan gidan TV namu mai albarka da ke adireshi gashi nan a gaban abin kallon ka kana gani. Wato idan ka ƙara so insha Allah za ka ji tsare-tsare masu kyau masu sauƙi da kuma yanayi mai kyau, kuma ta yadda Allah da za ka yaba da wannan tsari da muke yi.
Gaskiya ne. To alhamdulillah ciyaman, babban bakonmu na Kajiji da ya ziyarce mu a cikin wannan gidan TV. Na Kajiji, me batunka na ƙarshe?
To batuna na ƙarshe, ina da masu gidaje da dama. Akwai irin Alhaji Gambu, yaron gwamna, akwai Alhaji Dan Balange, yaron Alhaji Gambu, akwai irin su Alhaji Ushishi, akwai irin su Baba Amalu Dan Giwa, irin su Baba Zaki. To su waɗannan da nake maka lissafi da kingin mutane ne. Shi Alhaji Gambo, ina kai gaisuwa gare ka, a ƙara tallafa muna, a ƙara sa muna hannu ga wannan lalurat, don ka san yanzu an ce tashi in kama maka. Duk abin da ka gani kana cimma nasara a kai ne, to kana bin manyan ka ne. To ka gani na bi manya na don saboda na yadda na san akwai soyayya tsakanina da Alhaji Gambo Mina.
Na san akwai soyayya tsakanina da Alhaji Dan Balange mai naman shanu. Akwai irin su Baba Jani da kingin dai mutane. Ina fatan dai
Ni kana musu fatan
Ina fatan dai ina musu fatan alheri, kuma su taya mu da addu'a abubuwan da muke yi.
Gaskiya ne.
Sannan kuma ina tare da Misbahu Kano shi ma din.
To, gaskiya ne.
Insha Allah.
To, masu kallon mu, duka duka nan muka kawo ƙarshen tattaunawar mu da wannan babban bako namu. In mai yiwuwa ta faru, in Allah ya so, muna wannan gari na jihar Kano tare da shi, in ya samu lokaci zai kuma dawowa. A kada ku manta, muna ƙara gaya muku, muna sai da shaddodi da takalma da maganin sanyi a koda yaushe da maganin ma basir shi ma, in Allah da ku jarraba. In dai ka jarraba wannan magani namun, Allah da duk garin da kake zaka turo ka ce a sai maka in Allah da. Muna muku fatan alkhairi masu kallon mu da sauraron mu. Mun gode, mun gode da wannan bibiyan mu da kuke a wannan gidan TV namu.